Yana fusatar da Allah da wannan maganan. Fatusibuhu sakhatatu, sai fushi ya kama shi, fushin ya kama shi. Fata ummu man haulahu, sai wannan fushin ya game duk wanda suke wurin ta dalilin wannan da ya ɓaro magana. Shi yasa majalisar hira bata yi ba. Da ja zauna majalisar hirar nan, ko kai ba kai magana ba, ko kai da ka je kai ɓaro ta ta shafi wanda ka ɓaran mawa, ko kuma ka zama kawai kai kuma kai ne ka je ka zauna baka ce komai ba, amma wani ya ɓaro muku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wailun, ya ce wailun lilladhi yuhaddithu an-nasa fayakdhibu liyudhikahum, wailun lahu thumma wailun lahu. Manzon Allah ya ce bone, kalma ta azaba. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, kalma ta azaba ta bone ta tabbata ga mutumin da zai zauna a cikin mutane ya riƙa ba su labari don su ji daɗi, ya nema su ƙarya, ya riƙa ba su labari na ƙarya saboda su yi dariya. Kawai ya kiraro labari na ƙarya ya gaya masu, ya ce kaza ya faru, ya kira na ƙarya, ya koyi mutane sharri, koyi mutane ƙazafi da ƙage, ya ce kawai don mutane su yi dariya. Kawai ya ce wailul lahu, wannan bone ya tabbata gare shi, thumma wailul lahu, bone ya tabbata gare shi. Qultu, malam ya ce wa fi zamanina hadha, ya ce kun ga a wannan zamanin namu, qad kathiru jiddan, waɗannan mutanen sun yi yawa sosai. Ba gaya masu ba ne ai da wutai a waje, kuma mu nan babu. Ka je ka gaya masu Ismail, ka zo a aiki ha sai mun samu. Wa fi zamanina hadha qad kathiru, a wannan zamanin namu abun yayi yawa jiddan. Fa kun ala hadarin minhum, dan haka ka zama mai taka tsantsan akan waɗannan mutanen, ka yi taka tsantsan, ka kiyaye su, ka kiyaye abin da ake tunanin nan, ka yi taka tsantsan. Wa man yattasilu bihim, da wanda ya haɗu da su, ka kiyaye su da wanda duk zai iya haɗuwa da su, wanda yake kusa da su. A fa wannan ba menene na afana Allah wa iyyakum min sharrihim, afana Allah, muna fata Allah ya kuɓutar da mu da ku daga sharrin waɗannan mutane. Wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammadin. Wannan kun ga wannan na a aje haka nan, ai ba yi da yawa ba duk ai wannan da girma na an Borno an ce aje haka nan, ai gauga iya saboda ba wuta. An Borno an yi fasali ɗaya an gama. Kai ina littafin kama ne? To Malam Sani, ina littafin ka? Yana gida. Ka manto shi ko ka baro shi? To a to ayi gaugaiya kaɗan ita ma. Gaugaiya hiya tufan. Al-gaugaiya, wannan irin wautan da ake yi a irin wannan zamanin, wauta. Ai da in baka san wauta ba ko kaga wauta yanzu. Tunda an samu wani ga yanan sai kirkiro sunayen mutane yake, yana cewa waliyai ne, ya faɗi wannan ya ce wani tafinsa ko bi kai abin ma dai sai shi. Wani wali ne tsumburtsu ko su ma 'yan wasan kwaikwayo sun samu kawai, shi ma wani ya shafa wa kanshi hota kawai ya zauna, shi ma ya riƙe carbi ya ce shi ba wali mai to kaga wannan kullun shi ake ta nunowa, baya jin komi, kuma yana ta faɗi, yana ta ƙara faɗi, kullun sai kaga sabo ya tashi ya riƙe microphone yana ta jawabi, yana faɗin sunayen waliyai wanda ba mu taɓa jin sunan su ba ma wasu. Wannan abu sai wurin su hadda ta malmatu, sai ka ce wata aljana ko ita ta malmatu ka Allah ya kiyaye. Na ai wala abun ba a ca komi wannan abun, Allah ya kiyaye. Gaugaiya hiya tufan, wannan gaugaiya shine ruwan tufan na yanzu. Ba ana magana fa in kila ko nan ne, fa in kila, idan wani mutum yayi tambaya ya ce innal wilayata tanaqidu lil awwali wa inna thani innama waqa alayhi al ikhtiyaru min ghairi an tanaqida lahu wilaya min al hali litanaqida fi thani, falyalzamu al umma hina idhin ittiba'uhu bi ikhtiyari al imam lahu, wa inna ikhtiyarahu lahum awla min nazari man tawalla al ikhtiyara minhum lakafatkum, ay likafatihim lahu, ay kana lahu wajhun, likafatihim kana lahu wajhun yata'allaqu dhalika bil maslahati al ama wan nazar lil kafati, wa qad waradat as-sunnah bimithlihi wa ajmat al umma ala istimalihi. Wani Kusan ana magana su suna ganin inda dama wannan shi dan Shi'a ne, dan tawaye ne. Shi yana ganin maganan shugabanci wanda aka ba Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, aka kulla aka ce su ne abun nan, bai cancanta ba, domin su ba su suke gani ba wanda ya cancanci ya samu wannan abun nan din. Kamar yadda kuka gani ko nan wani yana ta magana yana cewa ai ba su ya kamata ba. Kuma mun yi magana a cikin wancan littafin da muke karanta ranar Juma'a, irin yadda littattafansa suke cike da aibanta waɗannan bayin Allah, har ma wani yana la'antansu, yana cewa da su da wanda ma duk ya bi su ma la'antattu ne. Kuma abu ne wanda yake rubuce, sai dai in ana magana da su kawai sai ma ba ma yi, ba ma yi, alhali kuma abu ne wanda yake yafi ƙarfin ma a ce ba a yi, dan duk shugabanninsu dai akan haka suke, kuma da littattafansu a hannun muna gani. To shine saboda haka su ba su yadda da cewa wai za a samu a kulla wani a ittifaki a zaɓi shugaba a irin wannan kamar yadda aka yi ba, a ce an naɗa shugaba na gaba ɗaya wanda zai shugabanci mutane, sai a ce kowa shi ma yana da yanci. Saboda kaga daga nan ko aka ce yau an wayi gari ba shugaba guda ɗaya, to ba yadda za a yi. Ai da abun ya sakwarkwace haka, shi yasa komai ba zai tafi daidai ba. Ko yanzu da kake gani a yanzun nan, duk da wannan abu ne wanda ya shafe su, ba a ma sa baki ciki, wannan rigimar su ce. Amma yanzu an ce sarki guda biyu, to ka gaya man wajen wanda matsala za a je a ce nan aka je. In ka tafi ta can wurin, in ka je ka faɗi wani abu, ya ce to me yasa ka je can wurin, tunda ba guda ɗaya ba ne yanzu, kuma kowa yanzu yana nan zaman shi dirin dindin. To ya za a yi a wuri ɗaya? In an samu wannan, to an samu ɓaraka ta mutane, an samu matsala, al'umma za su samu saɓani. Da za su je su yi tunani su kalli abin da ya fi maslaha ma al'umma ba a ra'ayinsu ba, to sai a samu mafita. Amma kowa da ra'ayin shi, kowa da manufarsa. Sai dai wannan rikici ne wanda baka shiga ciki, domin ana rikici da mutum yana cewa wancan ya sauka, ƙanwar shi na gidan wancan. To ya za ka yi wannan rikici? Na tushe ɗaya, gida ɗaya, to ka shiga wannan rikicin? Illa ka ce ba ruwanka. Da giwa da toron giwa da toron giwa suna karo, zomo sai ya koma gefe ya kallo. In kai ta sa baki cikin wannan abun kuma sai ka shiga inda ba ruwan, inda baka sani ba ma. Haka abu ne wanda yake, amma dai abun a zahirin ka kalla sai ka ji ba daɗi, amma su suka san me yasa rikici suke rikici. Kamar yadda na taɓa gaya maku ne, na ce wancan gwamnan da wancan gwamnan da wannan gwamnan, su uku suna rikicinsu, ba ruwanka, domin ba yadda za ka yi ka raba tsakaninsu. Ko sun fito suna faɗansu a cikin fili, wallahi malam ba su rabo. Iyalinsu tare suke, ‘ya'yansu tare suke, wasu ma har ‘ya'yan wani na gidan wani. A can ma Bauchi ko Gombe ne haka aka taɓa yin wannan rikicin fa. Wannan suna rikici da shi da uban, amma ‘ya'yan ɗan wannan sun yi aure, na ‘ya'yan wannan wasu suna gidan wancan, wasu suna gidan wancan, kuma su ana ta fitowa fili ana ta suna faɗa. Su kuma matasa har su tashi su riƙa burma ma kansu abin nan saboda waɗannan ɗin. Su kuma fa su suna faɗa. To su ba waɗannan haka suke fa. Sai fa da aka zo har aka koma baya aka yo asali, aka ce kaga da wannan da wannan, kun gan su nan lokacin ba kowa ba, sun hau Vespa irin ta Malam Sani. Ɗaya goya ɗaya kawai sun yi zanne bisa Vespa, sun kafa hulunan sun hau bisa Vespa tare da tafiyar su. Ɗaya ya goyo ɗaya, aka ce kaga ɗayan nan, wannan fa shine wannan, tuntuni tun suna samari duk abin da suka yi tare suka yi. Kuma wancan ɗayan da ya samu ya tafi Abuja, waɗannan biyun ya ɗauka ya je duk abin da ya kashe ya rufe tare suka yi. Ya dawo, ya dawo inda yake, ya zama abun nan, ya ɗauko wancan ɗin ya ce kai ne zan tafi in ban ma, kai ma riƙe ka ci yadda na ci, ko ka riƙe inda na riƙe, ko waye. Aka gama, suka ɗauko ƙaramin ciki suka ƙara. To duk suna faɗa sai ka shiga ciki? Sai dai baka san me kake ba. Ba ruwanka, ka ce gaskiya faɗan nan ba ruwanmu da mu ba musamman abin da ya haɗa ku faɗa ba. In kun fito kun ce kuna faɗa, to ku bari, ku yi haƙuri ku bari. Amma dai shiga tsakiyarsu, wallahi ba shiga tsakiyarsu. Na gaya ma, in kuma ka shiga sai ka ji kunya, dan zaka gansu wata rana sun dawo sun rungume juna. Jiya fa da na ga wani abu, shi ɗayan ɗan ƙaramin aka zo wani taro, ga kujerar shi nan fa wanda aka sa mai wannan abun, amma fa wancan ya ba ya zanna. Idan ya zo kawai ya kalla, ya kalla kawai ya nuna, to ai kai nan za ka yi ce, a ga nan kai dai zauna nan, ni kai ne, kai ne. Shi ya dawo nan gefen ya malam monita, to kai faɗa kansu, ka bar su kawai su yi ta abinsu. Hular su ma in ka kalla irin ta ɗaya. Kuma ka shiga rigima, ka shiga abin da ba ruwanka, ƙyale su kawai. Kaga wani abu kawai ka ce wannan ba mu san abin da suke nufi ba. Kuma su ma za su yi, wanda suka sani mai hankali sun ban matan su shiga rikicin, ba ruwanku. In kun ga muna abin mu, ba ruwanku.
Tare kuka gan mu kuma ku ban mu. Dukkan kuma wannan daga baya kuka zo, tare kuka gan mu. To kai ka shiga wannan rigima? Kakka shiga, ko ta nan garin kakka shiga. Na gama tare suke, abokan tuntuni tare suke. In ka sake ka shiga wai dan kana nan garin ka shiga rigiman nan, wallahi sai ka ji kunya. Ba ruwanka. Ka ji kawai suna ta abin su, ka ce to wannan ku dai kuka sani, ku kuka san abin da ya haɗa ku faɗa, kuma ku kuka san abin da zai sa ku shirya. Muna fata Allah ya shirya ku, ba ruwan mu, mu ba mu san abin da ya haɗa kuma faɗan ba. Ba a shiga tsakanin waɗannan mutanen. Giwa da giwa suna faɗa, toron giwa da toron giwa yana faɗa, wallahi zomo ya je ya kallo kawai, kama ya kallo, shige daga rami, shige daga rami. In ka ji komi ka matsa kunnuwanka ka ƙara ciki. In ko ka sake wannan toron giwan ya yi tsalle diran ma, sai a mutu a ci gaba, kai ka mutu sun ci gaba da rayuwarsu. Na ma'ana, arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu wa yadurruka idza jahiltahu. Ka ƙyale su kawai. Kai kuma ba alƙali ba ne, ba ruwanka da alƙalanci ba. Abin da baka sani ba game da su yayi dubun dubatan wanda ka sani. To kai ne za ka yi masa alƙalanci ka ce ga mai gaskiya ga mara gaskiya? Ba ruwanka. In kana so ka zauna lafiya, ka ci gaba da aikin da ke gabanka, ka riƙa neman kai menene ya wajaba a kanka, menene naka aikin ka, ban masu nasu aikin su yi. Kai ka san yadda za a yi ka tsira. In a nan ne, auna abu biyu: ko dai a ganka wurin amfanin rayuwarka, inda nan kake sana'arka, kana ta sana'a ka yadda za ka ci abinci ka zo ka ciyar da iyalinka, kaga ɗaya kenan, ba ruwanka da wancan surutun. Ko kuma in ka gama wannan ka shige masallaci kai sallar nafila, ka ɗauki Qur'ani ko aya 10 ka riƙa karantawa, ka rubu da su, ka karanta aya 10. Kada ka zauna baka da aya 10 amma kana da zunubi 10 da kai kan wasu. Ka ja ayoyinka guda 10 karanta. In ka gaji daga nan rufe kai tasbihi. In ka gaji daga nan yi bacci, ka tafi gida, ko kai a baccin a gida ko kai a nan ma inda kake. Ka gaji, ka yi wannan, ka yo sana'a, ka samu abin da zaka ci, ka dawo masallaci, ka yi nafila, ka ɗau Ƙur'ani, ka karanta aya 10, ka yi tasbihi, ka ji ka gaji, ko ka tashi ka tafi gida kai bacci, ko kai baccin a nan, ya fi ma akan ka shiga abin da ba ruwanka, kai ta shiga cikin waɗannan maganganun. Ku duba faran nan muka yi magana nan lokacin Hassanul Basari, ya ce yana zaune a masallaci sai aka kawo ƙarar wani mutum, aka ce shi wannan mutumin yanzu ba ruwan shi da jama'a, da an sallame daga sallah sai ya tashi ya koma wajen wata fila kawai ya zaman shi, ba ce ma kowa komi, duk abinka ba zai ma magana ba, ba zai ce ma komi ba. Sai Hassanul Basari ya ce ya kamata a je a tambaye shi me yasa. Ya je ya tambaye shi, ya ce kai ko ya aka yi? Ya ce to shi ya auna rayuwar nan ne ya ga tsakanin shi da Allah kawai abubuwa guda biyu ne: ya lissafo ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa, yake masa, ya gode ma Allah, sannan ya lissafo zunuban shi kuma ya ta tuba. Ya ce to shi bai ga lokacin kuma da zai ishe shi ba har ya ware wani lokaci wajen wannan ya wani abu. Shi wannan abun ne gaba ɗaya gaban shi, in ma dai tunano wannan ni'imomin yana godiya, ko kuma tunano zunubi yana istighfari. To dan me zai cire wani lokaci daban wajen wannan? Mu kuma fa ya kuke ganin mu yanzu? Saboda haka wannan idan wani ya ce, fa in qila, in wani ya tambaya, innal wilayata la tanaqidu lil awwal, wai ai shugabancin ma tun farko da aka zaɓi na farkon ma bai yi ba, saboda haka zai naɗa na biyu. Kamar misali ne aka yi magana aure, aka ce na farkon bai yi ba, tunda aka yi to na biyun yayi, aka ga daga nan an samu.